Tsakaninsu. To zai tashi ranar tashin alƙiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa yana karkace, skeleton zai tashi. Tsarin da ake shi ne, hakkin ciyarwa yana kan uba ne, ba yana kan 'ya'ya ba. Abinda nake nufi, ba inda shari'a ta ce 'ya'yanka su ciyar da uwarsu, amma akwai inda shari'a ta ce kai miji ka ciyar da matarka. Kasancewa 'ya'yanta suna aiki ba dalili ba ne da za ka ce mata ta je ta roƙe su su ba ta kuɗin cefane. Wannan zalunci ne, kuma tabbas ana bin ka bashi duniya har kiyama sai ka biya. Na'am, kyautata wa iyaye wani abu ne babi mai zaman kansa. Wannan willingly za su iya zuwa su taimaki wasu, su taimaki kishiyar, su taimaki ainihin wato kishiyarta, su taimaki duk wanda za su taimaka. Amma magana ka ɗora musu nauyin ainihin wato cefane da ciyarwa da shayarwa da ɗinkin sallanta, wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. So muna fatan wannan ɗan uwa ya gyara. Sannan akwai kurakuran da ake. Mutum yana da mata, wacce tana da 'ya'ya biyu, wacce tana da 'ya'ya bakwai, wacce tana da 'ya'ya takwas, wacce tana da 'ya'ya 17. Idan ya zo ba su cefane, 20,000 20,000 ne yake bayarwa, kuma kowa abincin da take da aka sai raba musu 20,000 20,000 a wata misali. Wannan ma ba daidai ba ne. Yaya za ka ɗauki 20,000 ka bawa mai ɗa ɗaya kuɗin cefane, kuma ka ɗauki 20,000 ka bawa mai 'ya'ya bakwai? Tilka idan qismatun diza. To abin da ake yi shine, kowace za ka ba ta kuɗin cefanenta ne gwargwadon 'ya'yanta, saboda kowane yaro da kwanansa. Ita wacce za ta iya dafa Indomie ita kaɗai da ita ɗanta ta ci, wacce ko dole ta ɗora tukunya. So dole ne sai ka lura da wannan difference ɗin na me na yawa. Idan kuma ba haka ba, to ka ware 'ya'yanka daban, kuɗin cefanensu daban, kuɗin cefanen matan daban. Kamar yanzu misali, mutum ne ya je kasuwa ya siyo naman kaza, sai ya ba wa matarsa mai ɗa ɗaya, ba ta kaza guda. Wancan tana da 'ya'ya biyar, sai ba ta kaza guda, a matsayin wai shi ya yi adalci, duk ya ba su ko. Yanzu kaga wancan mai ɗa ɗaya za ta ci kaza guda sai kaɗan ne babu, amma wancan mai 'ya'ya bakwai watakila wallahi kashi za ta tashi da shi. So shi ma abin da ake yi, sai ya siyo na matan, sai ka siyo na 'ya'ya daban. Idan ka je kasuwa za ka yi shopping, duk matan ka sai ka sai musu sinkin sabulu ɗaiɗai a wata. To 'ya'yanka kuma gaba ɗaya su bakwai ko takwas, gaba ɗaya sai ka sai musu ɗinkin sabulu biyu ko uku, sai ka ce a zo a raba, kowane yaro da sabulinsa, amma a bawa uwarsa ta ajiye masa. Haka ake. Idan kun yi haka, to shine za ku yi playing justice da adalci a tsakanin matanku. In ba haka ba, matan za su yi ta haƙuri, amma wallahi in mutum ya mutu kuma wannan dalilin zai iya kai shi wuta. So ya kamata mu gyara. Allah kiyaye na.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe shine hukuncin matan da tana da aure amma tana waya da saurayinta.
To Allah ya sauke. Wannan ita ce musibar da ta faru jiya a Zaria. Na yi wa'azi, na yi bayani akan haka. Na faɗa cewa wato wani ban Allah ne ya zo waje na, ya ce da Allah yana so a haɗa shi da matar da zai aura, yana da matsala a gidansa. Na ce, me ya faru? Ya ce wallahi yana da matansa guda biyu, amma dukkan suna da boyfriend. Ya ce so abin da ma ya kawo, ya ce min da Allah yana so a sama masa matar da ba za ta yi boyfriend ba. Sai na ce, me boyfriend? Sai ce ai yanzu yawan yawan mata sai wanda Allah ya kuɓutar. Tana zaman aurenta kuma tana da saurayinta a waje, yaro matashi. Wani lokacin ta biya masa kuɗin makaranta, wani lokacin ta taimake shi, wani lokacin ta mai ɗinkin sallah, ko ta sai masa waya, ko ta tura mai recharge card, amma fa tana zuwa yana biya mata buƙatarta. Boyfriend. Ya lal musiba, ya bala, wannan bala'i da me ya kama? So wannan tambayan da wannan bawan Allah ya yi ba kirkira ya ba. Wannan mu mun sha jinsa a fatawa a karatu. Na yi treating wannan cases din bila adadin. Ya kama ta tana waya da wani a gida. So wannan ita ce musibar da yau take damun mu. Shi sa wajibi ne mutane musulmi ku sa ido akan matan ku. Kuma wallahi malam, har manyan mata ba, tsofai tsofai. Wallahi malam, akar makalla, Allah ya sauke malam. Akwai matar da aka kama ta tana soyayya da ɗan mijinta.
Kamar ya ɗan mijinta, ɗan kishiyarta. Akwai wanda ya je wajen wani malami ya gaya masa yana neman fatawa, matar babansa ta mai da shi saurayinta. Kullum sai ta ce ni wane ne zai kai ni unguwa, sai ta karɓi makullin mota ce wane ne, direba baya kai ta. Shi uban ya ɗauka ƙauna ce ta me irin tana son yaron ɗanta ne tana so, ashe shedan ne shiga tsakaninsu. Ya ce sai ta mai maganganun banza tun yana momi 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 har ya dawo ana wasanni. Daga ƙarshe gaya wannan malami ya ce Allah shine shaida, yana cikin damuwa, ta kai ga matan nan sai da ta sa ya sadu da ita. Matar babansa. To shi yasa dole ne mu kula da gidajenmu. Kuma zamani ya canja, amincin da ake tsammaninsa a da yanzu babu shi. Idan ɗan naka yana da tarbiyya, to watakila matar ba ta da tarbiyya. In gaya muku wani abu ba shi da daɗi. Akwai mutumin da aka kama shi matarsa ta haihu, uwar matarsa ta je mata jego, ta je mata wankan jariri. Wallahi tallahi malam, da daddare aka samu ya je yana kwanciya da uwar matarsa. Duka wannan malamai in suna gaya muku bugun kai, fatawowi na tada hankali da ake gaya musu na lalacewar tarbiyya, wallahi hankalin ku bai zai ɗauka ba. Yaya aka yi? Ita yarinya ce ta tashi ta duba, dare yayi, ta gaba ta ga uwarta ba, ta ɗauka banɗaki ta je ta duba, ba ta ganta a banɗaki ba. Tana zuwa tirakar kamar da wasa ce bari ta duba to me ya faru, ba ta tsammani. Wallahi tana zuwa tana ɗaga labule sai ta tarar da mijinta akan uwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga malam, kaga bala'in da yake samun mu, wallahi tallahi fa bima kasabat aidina ne. Irin waɗannan bayanai na rashin kirki, na rashin daɗi, ba su da daɗi. Akwai mutumin da aka kama shi ya je ya kwana da matar ɗansa, ba wai kwana ɗaya ba, a gidan aka gane ɗan cirani yake tafiya. Idan dare ya yi, dattijo tsoho sama da shekara 60, wallahi sai tsallaka ƙofar ɗansa ya je, wallahi malam idan ne matarsa. Wannan kam ido da ido aka kama shi. Ɗan ya zo ya ce yanzu baba abin da za ka yi min kenan? Ya ce to ka daina gani na har abada. Ya shiga duniya. Ya ce ke kuma je na sake ki saki uku. In daɗa gaya muku wani abu marar daɗi, wallahi malam abubuwan ba su da kyau, tarbiya ta lalace, tarbiya ta lalace. Amma idan mutum ya ji irin wannan to ya yi ƙoƙari ya sa ido akan gidansa. Kaga waɗannan wayoyin da ake sayo matan nan, manyan wayoyin nan, wallahi bala'in da suke tattare su Allah ya barwa kansa ne. Kaga kayan kallon da suke gani, wallahi duk a nan suke koyan abubuwan nan. Kaga ƙawaye da mutum ya bar gidansa matarsa tana kawa da kowa da kowa, wallahi malam za ka yi mamakin abin da za a ma a gidanka. Kuma ita lamarin mace kawai kowace, just treat them equally, kurum ka sa ido akan ta kawai ka bibice ta. Ba wani a ai na yarda da ita, ai ubanta malami ne, ai niqabi take sawa hijabi. A a kula da ita, sa ido akan ta. Ba mamaki ta rinka zuwa gidan abokinka tana kwana baka sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gyara halin mu. So wanda ya kama matar suna wannan, ya mata nasiha, kuma ya je ya samu shi wannan mutum ya yi mai nasiha na farko kenan. Idan bata daina ba, ya yi amfani da kaushi, ya kausasa harshe, ya kausasa mu'amala don ta gyara. Na biyu, shi kuma wancan in bai daina ba, to sai amfani da hukuma. Idan ya ba da cin hanci an ƙyale shi ya ci gaba da yi, to ka samu faskaren ka lafiyayye ka kai mai ziyara gida wata rana. Da itacen ka zaka je faskare mai kyau, ka ce wallahi ko ka daina ko kuma wata ran sai na zabge ka. Ka masa karatun da zai fi ganewa, to zaka ga ya daina. Kar ka buga masa sai kaga ya ci gaba tukunna. Idan ya gagara bata daina ba, to ka bata takarda ka ce mata lakum dinukum Waliya dini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir.